Bakin cikin siyasa a wajen gwamnan Kano tukunna, ba yanzu ba. Na rantse maka da Allah, ba dai ya sha nononta na dama mai daɗi ba, wallahi yanzu sai ya ɗanɗana hagu. Ai cin amanar da yi, Allah ba zai bashi ya zauna lafiya ba a siyasa. Don haka bari in gaya maka gaskiya, ƙarshen fim ɗin ƙarshen alawa ƙasa, ina faɗa, kallo zai koma sama duk ranar da shahu ya ɗauki giwa. Bara Kwankwaso ya shirya shiga ADC ya fito da ɗan takara mai quality ka gani. Wallahi waɗannan ma da suke tare da Abban sun bi shi ne don su ci wani abu, kada gwamnatin ta je ba a ci da su ba. Amma ƙarshe wallahi sai sun masa zaizayar ƙasa irin ta siyasa. Kuma waɗannan shugabannin da ya kama su Ganduje, tab huhun ma'ahu ne. Ganduje ina yake da jama'a da zai taimake shi ci zaɓe?
Shi ya ɗaga hannunsa, ya ɗaga, duniya ta gani, magoya baya sun goyi baya.
To ɗaga hannu wannan ba shirme ba ne. Ai wannan ya ɗaga hannunsa zai zama da tasirin gaskiya ma babu irin Barau, domin Barau shi yake da jama'a. Kuma munafunci dodo ne mai shi yake ce duk irin haddasar da suke wa Barau da sauransu. To yau ga Barau, Allah ya nuna Barau bawan Allah ne, Barau mai gaskiya ne, Barau mai adalci ne, Barau mai son gwamnatin Bola Tinubu ce, Barau mai son gwamnatin Abba ne. Duk a cikin APC ba mai son Abba tsakani da Allah irin Barau. Duk sauran munafukai ne.
To ai ka ce ba za ka bi ra'ayin Barau ɗin da ya bayyana ba a yanzu misali.
To ai ni mai gidan kaina ne a siyasa. Ina nan da Barau, ina da ra'ayin Barau, kuma har yanzu babu wanda dan adam a cikin waɗanda suke bin Barau nake da hope in cewa Barau zai iya zama gwamna, domin al'amari ne na Allah.
Wai har yanzu?
Har yanzu, har gobe ni ban sare ba, domin ai al'amari ne na Allah. A lokaci guda ina iya canzawa kuma Barau din ya zo ya zama gwamna, babu ruwan Allah. Idan dai ya rubuta Barau din ne zai zama, wallahi tallahi sai ya zama. Ko sama aka je da takarar sai an komo da ita ƙasa an ba Barau. Wannan tsarin Allah ne.
Amma fa yanzu kake cewa jira ake yi mataimakin shugaban ƙasa ya shigo jihar Kano ya miƙa wilayar Jam'iyyar APC.
Ƙwarai, a mai da Ƙwarai, jagoranci ba. Kaga shi
Barau ɗin ma zai dawo ƙasan shi gwamna kenan.
Ai dama a ƙasan gwamnan yake, amma wannan bai yadda ba, shine jagora yake ta wani zazzara idanu, babu irin Ganduje, kuma zai yi ga tsuntsu babu tarko. Dama shi bai da magoya baya a siyasa. Ba za ka taɓa ganin ɗan siyasar da bai raina al'umma ba shekara da shekaru tun a NPN. Yanzu idan ka ce waye yake da shi a lokacin santsi ko 99, babu ɗan siyasar da yake bin sa.
A cikin duk mutanen da suka taho wancan tsohuwar
Duka a cikin mutanen gaba ɗaya mutum ɗaya ne zaka ce shine Tumfafi. Tumfafi kuma ai ba rikakken ɗan siyasa ba ne. Amma Barau yanzu idan ka lissafa ka ce irin su Takai, irin su wane ne, su wane ne, kaga dai dan bana bakwai ne Barau a siyasa, ko da ya daɗe a siyasa tun lokacin santsi muke tare da Barau, ƙwararren ɗan siyasa ne. Don haka ni Barau duk inda ya shiga wallahi ina tare da shi. Amma magana Abba, ba zan yi Abba ba yanzu, domin bai yi abin da ya cancanta in yi shi ba. Ba zan biya rimu in sha kiɗa ba. Ni ba irin gantalallin yaran nan ba ne irin wanda zake bi a ba su ₦100,000 ko da wani jan babur na banza. Na huce nan. Ko mota ka bani yanzu, ba kwanan nan Barau bani mota ba ta wajen miliyan 100 da wani abu. Kuma ka san cewa kai kansa ka san ina da jifa-jifai wanda wata ma daga Saudi Arabia na auno ta da kuɗi na, ba ta kuɗin ɗan siyasa ba.
To ai kai dama mota ba wani sabon abu ne.
To don haka yanzu ka zo ka na ba matasa babur 600, babur ɗin wofi 600, ani ba wahalalle ba ne. Kuma billahi da zai a cikin wurin Abba ba shi da kuɗin da zai iya bani wanda zai gigita ni isaye ni da kuɗi. Ƙarya ne, babu shi.
Kai fa kace yanzu fa akwai mahaukatan kuɗi da gwamnoni suke habzi da su.
Kwarai da gaske. To akwai, amma ina suke? Ruwan sha ya gagare mu yanzu gashi sai ƙarya. Amma EFCC za ta tona asiri, domin galibi muna zargin akwai yaran gwamnonin da aka ba su kwangila, wannan har wani gwamna na wani jiha ne ma ifan shi yaran a gaban EFCC. To duk irin waɗannan mahayinta da kuɗi suke bata biliyan 6 da miliyan 500 a ƙarƙashin su, karasa a ina yi bata da kuɗi bata biliyan 2 da miliyan 400 da kuɗi da ake fitarwa na harkar ruwan sha, amma har yanzu ba mu da koɗiso. Waɗannan shugabannin zaka ce zaka bi saboda baka da hankali? Ni hankakan takara ne ni. Idan ya gyara, talakawa sun ji daɗi, na gani a zahiri, to sai kuma in sake sabon tunani, zan bi shi ko ba zan bi shi ba. Amma yanzu wallahi da na bi gwamnan Kano a yanzu, kwara in bi Rabi'u Musa Kwankwaso, ya fi mun kwanciyar hankali, na rantse maka da Allah. To irin waɗannan shugabannin zaka sa a gaba, mutanen da suke ba talakawa wahala, suke ƙarya talakawa.
Ruwan sha ya gagare mu, wallahi ya fito i wadata mutanen Kano da ruwan sha, wallahi zan bi shi ba ko sisi, domin ni dama na saba baki da siyasa ba ko sisi. Mutane ne dabbobi a siyasa suke cewa ai kwamanda idan baka ba shi kuɗi ba baya bin ka kaza kaza. A'a, idan muka shirya wata ajanda da ni da kai ko alkawari na ga ka karya, to zan komo in yaƙe ka akan wannan abin, saboda ina da ra'ayi, ina da aƙida, ina da aikin yi, ba dan zaman banza ne ni ba. Irin waɗannan yaran hankakin takara masu surutun banza suke siyasa akan taliya da naman kaza. Tufa kirki, shadda kirki ta gagare su su sha. Yanzu ina za ka sa irin waɗannan yadi irin na dubunnai a jikinsu? Ko wannan ya ba su za su sai da shi, ko gwamnan Kano ya rarraba musu sai da shi za su yi su rage tsahi. To kuma irin waɗannan yaran su ne 'yan siyasa, banzayen 'yan siyasa marasa aƙida.